Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkan ku sake kasancewa da mu a tashar mai albarka Hausa Chemist TV, magani a gonar yaro. A yau za mu bayani ne akan hanyoyi da ake bi wajen ceton mace mai juna biyu. Wato wannan ita ce bidiyo ta bakwai kenan, inda za mu bayani akan me ya kamata ka yi a daidai lokacin da ka shigo gida sai kaski matarka wata ke ɗauke da ɗanka, wato a cikin cikinta kenan, ba ta numfashi, sannan ko ba ta babu bugawan zuciya. Bayan ka kira asibiti, to me ya kamata ka yi? Abin da ya kamata ka yi a daidai lokacin da ka same ta wannan hali shine, kamar yadda muka yi bayani, muka sha yin bayani, shine matakan da ake bi a sauran bidiyoyi na da suka gabata. Farko sai ka duba shin akwai iska, shin tana numfashi, wato iska yana shiga cikin zuci, wato huhunta, ko kuma baya shiga. Sai kara kunnen kamar yadda muke bayani, za ka kara kunnen ka a daidai baki da hancinta, sai ka tabbatar cewa babu numfashi, wato ba ta numfashi. To fa sai ƙara dubawa, zuciyarta yana bugawa? A'a, zuciyarta baya bugawa. To yanzu me ya kamata kai? Kuka ya kamata kai? Binne ta ya kamata a je a yi? To ina makomai yaron da ke cikin cikinta kenan? Dole a yi ƙoƙarin a yi ceton rayuwanta, domin rayuwanta shine rayuwar yaron da ke cikin cikinta. To me ya kamata kai a daidai lokacin ka ji cewa dai ba ta numfashi, sannan ko babu bugawan zuciya? To me zan yi? Abinda zaka shi sai ka fara danna ƙirji kamar yadda muka yi bayani a bidiyo na bakwai, ko ce bidiyo na shida kenan na manyan mutane. To danna ƙirji ya za a yi shi a mace mai juna biyu? Kamar yadda muka nuna, zaka ɗora hannunka a ƙirji, wato a ƙashi kasan tsakiyar ƙirjinta, amma ta ƙasa tsakani tsakiya kenan. To amma a mata masu juna biyu akwai wani abu. Menene wannan abu? Abu na farko shine ana son garin da take a kwance ko inda take kwance kaɗan karkata shi zuwa ɓangaren hagu, ta yadda yaron da ke cikin cikinta zai rinjaye zuwa ɓangare na hagu, domin a ɗaga ɓangaren da ke kai jini cikin zuciyarta, don ɓangaren da ke kai jini yake dawo da jini da kafafunta, ya samu kar ɗan da yake kwance a cikin cikin ya danne shi, ya zama da jini baya koma cikin zuciyarta. Wannan zai ƙara rage yawan jinin da yake koma zuciya, sannan zai ƙara rage yawan jinin da ake harba daga zuciya zuwa sassan jiki. Daga nan bayan kai haka, idan akan gado take, idan kuma a ƙasa take, me za ka yi? Sai ka ɗora wani kyalle ko wani tawul ko wani abu ko wani filo, sai ka ɗora filo misali a ɓangaren ta na dama, sai ya ɗaga ɓangaren dama ta rinjaye, ta yadda zai sa cikin nata ya rinjaye zuwa ɓangaren hagu. To sai ka fara danna ƙirji kamar yadda muka bayani a bidiyo na shida. Daga nan sai ka fara danna ƙirji haka, ɗaya, biyu, uku, huɗu, haka za ka yi ta yi har sau 30. Idan kai sau 30, sai ka yi bata numfashi kamar yadda muka yi bayani a bidiyo na shida, sai ka bata numfashi sau biyu. Haka za ka yi ta yi har tsawon minti 2. Daga nan idan za ka bayar da numfashi kamar yadda muka yi bayani, za ka ɗaga haɓanta, sai kuma ka ɗora bakinka saitin bakinta, sai ka bata numfashi, kana kallon kirjinta yadda yake ɗagowa haka, kana kallon kirjinta ya ɗagowa, sannan kana bata numfashi. To yanzu me zai faru bayan kayi minti 2 kana yi mata wannan abu? To sai ka tsaya da dannan ƙirjin da kuma bayar da numfashi, sai ka duba hanyar iska, wato ka duba, ka kara kunnen ka mai da kai a baya, sai ka shin akwai numfashi? Eh, yanzu mun yi sa'a, numfashi ya dawo. To sai ƙara duba, shin akwai bugan zuciya? Eh, akwai bugan zuciya ya dawo. To yanzu me zan yi bayan kayi wannan kenan? Abinda za ka yi, sai ka mayar da ita, ka kwantar da ita ɓangaren hagun ɗinta, ka ɗora hannunta na dama a ƙasan haɓanta na hagun, ka ɗora hannunta na hagun a ƙasan hannunta na dama, sannan ka lankwasa kafanta kamar yadda yake a haka. Wannan shine yadda za ka kwantar da ita ɓangaren hagun har zuwa lokacin da malamar asibiti za ta zo a tafi asibiti. Hausa Chemist TV. A kasance ku kasance da mu domin jin yadda za a ceto yara ƙananu da kuma jarirai da sauran kuma yadda za a ceto mutumin da ya haɗi ƙarfe ko yaron da ya haɗi wani abu ya makale masa makogaro. Me ya kamata ka yi wajen ceto wannan yaro? A bibiye mu a Hausa Chemist TV. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.